Zuwa 10:45, ma'ana 10 saura kwata zuwa 11 saura kwata. Na ga an rubuta malamai da dama kamar mutum shidda waɗanda za su zo su gabatar da maƙala a wannan guri. Na samu guda ɗaya, shine Hadirin Kome Uban Shamsiyya. Akwai ragowar wal'alla kenan mutum huɗu da za su zo ko ina cikin gabatarwa ko kuma bayan na gabatar da abin da zan gabatar. To gwargwadon abin da ya kamata a ce dai ɗan musulmi ya sani, ya san tarihin annabinsa, Annabi Muhammadu. Yanzu nan shi a karin gwamnati yake gaya mana cewa manzo Allah ba na iya mutane kaɗai ba ne, gaba ɗaya na halitta ne. To a gurguje wasu nukat za mu duba na gududi daban. Musulmi yana da kyau ya zama ya haddace tarihin annabi, ya ji halin annabi, saboda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin manzon Allah: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan aya ta cikin suratul Ahzab kullum tana zama mana mabuɗin karatunmu na sira. Allah da ya kawo harfin ta haƙiƙi, ma'ana ya tabbatar da magana, ya ce ku al'ummar musulmai, a cikin rayuwar manzon Allah akwai abin koyi gaba ɗaya a ciki ga wanda yake sa ran sakamakon Allah, wanda yake sa ran sakamakon gidan lahira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. To rayuwar annabi akwai abubuwan da tun kafin a tabbatar da shi a matsayin na annabi a zahiri, domin shi manzo Allah a hakikaninsa Allah ya san manzon Allah ne tun azal, amma za a zo magana haihuwarsa har sai ya kai shekara 40, sannan a bashi Alƙur'ani, sannan a tabbatar masa da shi manzo ne. Wurin waɗannan marahil na manzo Allah su ne abin dubawa. Abubuwa da yawa na irhasat, in aka ce irhasatu, irin abubuwan da suka afku tun ma kafin zuwan manzon Allah na khawariqul adat. Akwai abin da ya kira irhasat. In an ce irhasatu a haƙƙin annabawa, wasu abubuwa ne na sharar fage da Allah yake sharar fage da su a haƙƙin annabawa. Kamar da Hausa ka ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To irin waɗannan su ake kira irhasat, abubuwa na mamaki. Misali, da aka yi manzon Allah, ba ɗauka daga haihuwarsa, akwai ‘yar uwar mahaifinsa wanda ake kiranta Safiya, ‘yar Abdulmutallib ce, ‘yar uwar Abdullahi ce, walidin manzon Allah. Ta ce da aka haifi manzon Allah, ta zo ta duba ta ga mace aka haifa ko namiji, sai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi. Annabi ya zo da shayi. Tsohuwar Hausa, malaman Hausa suna kiran shayi a tsohuwar Hausa kugulu suke kiranta. In aka ce shayi, wala Allah aka da fassarawa ko ɗan yawan kace masa kaciya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanzamai ne suke masa wannan ba. Ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kun kun, ma'ana da haka ya zo. Sannan ita dai Safiya ‘yar Abdulmutallib ta ce ta ɗebi ruwa za ta wanke manzan Allah.
Yana jariri, sai ta ji magana wacce take ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, ana kiranta. Larabawa suna kiran wannan abin hatif, hatif, da ha'un da alif da ta'un da fa'un, hatifun sunan abin. Larabawa idan sun ji maganar da ba su gane daga inda take suna kiran wani abin hatif. Don ko da telefon ya zo, shi ba larabe da yake duk abin da ya zo a yaren bature, to zai yi ƙoƙari ya tuna wannan abin a yarensa na larabci. Maimakon ya ce telefon sai ce hatif, saboda ya kalli maganar nesa ce. To irin wannan hatifi ya kirawo Safiya ‘yar Abdulmutallib, yana cewa ya Safiya, la ta tsibi nafsaki, ke Safiya, kamar ce da ita Safiya, abinda ake kiranta ke Safiya, kada ki wahalar da kanki, domin mun fitar da shi tsarkakakke. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wanke ya zo. Sannan ita dai Safiya ta ce da aka yi manzo Allah, ta duba kafaɗarsa lokacin da za ta sa masa kamar lifafa haka, kamar tawuli, sai ta ga hatifin annabta a bayansa. Sannan ta ce da ta zo ɗakin da aka yi manzo Allah da daddare, ta ga haske a cikin ɗakin da aka yi manzo Allah. To waɗannan duka idan an zo tsarin abin da ake kira khawariqul adat. Kuma in an ce khawariqul adat, duk abin da ya keta al'ada, abin da ba saba gani ba. Wala Allah zai iya zama irhasatu na wani annabi, ko idan annabin ya zama annabi an tabbatar da shi, abin zai iya zama mu'ujiza. Idan a wani bawan Allah ne mai tsoron Allah aka samu irin wannan, ana kiran wannan abun karama. Idan ba wali ba ne, mutum da kawai haka yake a cikin mutane, zai zama ma'una, taimako. Akwai kuma ma ihana, wani ya ce zai kwaikwayi wani abu da wane yi, sai Allah ya kunyata wannan. Ko mutum ya ce zai kwaikwayi wani annabi a mu'jiza ko wani abu da Allah ya ba wani, sai a yi wulaƙanta mutum, a kunyata shi, abin ya kiwewa. Sunan wannan abin ihana. Duka yana daga cikin khawariqul adat. Akwai kuma daga cikin dai jinsi na khawariqul adat, akwai abin da mutum kangararre ne, wala Allah ma kafiri ne, amma duk abin da ya ce za a yi sai a ga an yi abu. Idan ya ce ba za a yi ba, sai ya ga ba a yi abun ba. Ko yana da wani abu wanda aka ta ba shi ƙarfin lafiya da ƙarfin rayuwa da yiwuwar abu da rashin yiwuwarsa, Allah bai kama shi ya kunyata shi ba. To sunan wannan abun istidraji, istidraj. To duka waɗannan suna daga cikin khawariqul adat. Amma irhasatu, irin abin da ake baiwa annabawa kafin a tabbatar da su annabawa din. To da waɗannan duka sun afku tun ma kafin a haifi manzon Allah. Amma mun ɗora ne daga magana haihuwarsa, irin abin da Safiya ta gani. Akwai wata mace a lokacin da aka haifi manzon Allah, ita ce ungozoma, kamar wacce take wanke jarirai, sunanta Shifa'u. Mahaifiya ce ta mashahurin sahabin nan na manzan Allah, buluniyar nan, wanda manzan Allah ya masa addu'a, ya ce Allah ya ba shi kuɗi masu yawa, shi ne Abdurrahman ɗan Auf. To mahaifiyar Abdurrahman ɗan Auf ta ce ta halatta haihuwar manzan Allah, ya yi atishawa yana jariri, kuma ya gode wa Allah, kuma ta ji muryoyin mala'iku suna gaida manzon Allah. Akwai wani Bayahudu a cikin Makka yake, ya karanta za a haifi annabi, saboda Allah ya ba su ilimi. Alƙur'ani ya tabbatar da ilimin da Allah ya ba su, tunda Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi, idan Allah ya ce ahlul kitab, ana nufin Yahudawa da Nasara, su ake kira ahlul kitab. Haka Allah yake kiran su, ya ahlul kitab, ya ahlul kitab. Wannan Bayahude ya gano daren da aka yi manzon Allah, ya dinga bi gida unguwa unguwa a Makka, yana cigiyar ko an yi haihuwa a jiya. Duk inda ya shiga sai a gaya masa ba ya haihuwa ba. Ko da ya zo unguwar su manzan Allah, gidan su manzan Allah, aka ce an yi haihuwa. Sai ya ce to a fito masa da wannan jariri da aka haifa. Muhammadu Rasulullah ta muke magana. Ana fito da manzan Allah, ba Yahudan nan yana ganin manzan Allah, annabi yana zanen goyo, sai wannan ba Yahude ya faɗi sumamme. Da ya faɗi sumamme, bayan ya farfaɗo, sai Larabawa suke tambayarsa, to kai me yasa haka ka faɗi ka suma? Sai ya ce, na tabbatar annabta ta bar Banu Isra'ila ta da cikin Larabawa, wanda da kafin bayyana manzon Allah da yawa daga cikin wasu Yahudawa sun san annabi ƙarshen zamani ya kusa bayyana, amma suna raja'in annabin ya bayyana a cikinsu, kamar jahilai-jahilai cikinsu su Yahudawa ɗin, domin waɗanda suka ƙware a Taura sun tabbata annabin ƙarshen zamani ba Larabe ne. Domin sha annabi akwai siffarsa a Taura da Injila, kai ba ma siffar manzo Allah ba, akwai siffar sayyidina Abubakar a ciki, akwai siffar Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, irin su Abu Hurairah da dukkanin sahabban manzo Allah, da akwai siffar su a cikin Attaura, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi manzo Allah ya kawo mubtada da labari, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud Allah zalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fil injil. Duk waɗannan ƙwararrun Yahudawa sun san sifar manzo Allah, amma na bayan baya da'awa suke yi Allah ya kawo annabi Muhammad a cikin su. Allah ya kawo manzo Allah cikin Larabawa, amma yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Saboda haka wannan ba Yahudi bayan ya farfaɗo ya ce ai annabta ta bar Bani Isra'ila. Wannan yana daga cikin irhasat. Annabi sallallahu alaihi wasallama kyauta ce daga Allah da Allah ya ba halitta, kuma shiriya ce musamman mu ga al'ummar manzon Allah da Allah ya zaɓe mu ba don dabarar mu ba, ba don wani abu da muka yi wa Allah ba. Allah ya zaɓe mu. Inda ya so duk wanda muke raye ko tun daga bayyana manzon Allah, in Allah da ya so zai yi mu a zamanin Annabi Adamu, ko a zamanin Annabi Shisu, ko a zamanin Annabi Idrisu, ko a zamanin Annabi Salihu, ko irin su Annabi Shu'aibu, ko irin su Annabi Nuhu. Dukkan al'ummatansu suna da daraja, amma ba su kai matsayin mu ba. Kaga mu muna babban gida kenan. Mu ɗan babban gida ne a cikin mutanen annabawa, mazajenmu da matayenmu, kai har aljanun cikinmu. Saboda a aljanu ma akwai musulmai, akwai muminai, akwai musulmai, akwai fasikai, akwai kangararru, kamar yadda suratul jinn duk ta bayani. To Allah ya zaɓe mu, ya mu mutane, kuma ya sa mu a cikin al'ummar manzon Allah. Wannan babban falala ce ga Allah, tunda Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To Allah ya zaɓe mu ya bar mu cikin al'ummar manzon Allah. Babban kyauta ce tun daga bayyana, tun daga haihuwarsa Allah ya sahala a duniya. Hatta Larabawa ‘yan uwansa wanda ya fito daga cikinsu, da Larabawa jahilai ake kiransu. Idan ana neman jahilai a duniya kafin zuwa manzon Allah, Larabawa ke wannan goro, ba su da abin bauta sai gumaka. Imamu Tirmidhi ya rawaita hadisi cewa Balarabe saboda daƙiƙancinsu na bautar gumaka ta kai idan Balarabe yana tafiya a daji, in ya ga dutse ya yi masa kawai sai ya ɗauki dutsen ya sa shi a buhu, kuma daga ƙarshe ya tanka bauta a dutsen shi ne Allah. Ta kai idan ma Balarabe bai samu dutse da zai bauta ba, zai iya tatsar nonon raƙuma ya yi tuwon ƙasa. An san tuwon ƙasa, ya yi tuwon ƙasa da wannan nonon raƙumar, ya dunkule shi kamar yadda ake dunkule fura, kuma sai ya zo yana cewa wannan dunkulen ƙasar shine Allahnsa. In ya zo da matsala shi zai roƙa ya ba shi lafiya ko ya ba shi kuɗi ko ya masa wani abu na kariya. To wannan Larabawa suke kafin zuwa manzon Allah. Sai na Umar ai ya yi irin wannan a lokacin da yana halifanci bayan ya musulunta. Sai na Umar shine na 40 a cikin shiga musulunci, amma bayan ya zama halifar manzon Allah, sai na Umar wani lokaci sai ya tashi ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Sai na Umar wani lokaci kuma sai ya dinga kyalkyalewa da dariya, sai ya dinga kyalkyalewa da dariya. Sahabban zamani wanda suke raye da Sayyidina Umar suke tambayar sa, ya Umar, sau da yawa wani lokaci mun ga kana ta yin kuka, wani lokaci kuma kana dariya, me ya faru? Sai ce abin da ya sa nake yin kuka, kafin bayyanan manzan Allah mun yi jahilci, mun yi taɓargaza, mun yi kafirci, abin yana ɓata min rai, hankalina yana tashi, saboda abin da muka yi na jahiliya, muna binne ‘ya'ya da rai, ‘yan mata binne su muke da rai, kuma Alƙur'ani ya hakaitar da haka, yana cewa wai zal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allah yana cewa a yayin da su ‘ya'ya mata da ake binne su ake kashe su, yayin da suke tambaya cewa da wane laifi suka yi a kashe su, sai na Umar ya ce yana daga cikin abubuwan da ya yi a jahiliya, yana da wata ƴa kyakkyawar yarinya, sai ya zamana ya tafi da ita daji, ya je ya haƙa rami, saboda ba ma ya san a auri ‘yarsa don kada ya zama ya samu siriki. Ya ce ya tafi da wannan yarinya budurwa, sai da ya je daji yana haƙa rami, yana haƙa rami, yana haƙa rami. Wannan ‘yar tasa ita take share masa ƙura a gemunsa. Sai da ya haƙa rami kamar ƙaramar rijiya haka, ya kama ta ya ɗaure ta ya danna ta a cikin wannan rami da ranta, kuma ya cike ta. To da Larabawa abin da suke kenan. Ya ce wani abin yasa nake kuka. Amma abin da muke ja hankalin al'umma a yanzu, kasi tsammanin wannan laifin ya biyo sai na Umar a cikin musulunci. Manzon Allah ya ba da kariya, ya ce al-islamu ya jubu ma qablahu. Musulunci yana yin maganin zunuban da aka yi kafin a shigo shi. Wannan dai ya faɗa ne saboda kuka yake kullum ya tuna wannan. Sai suka ce to dariyar da kuma kake yi ya Umar? Sai ce dariyar da nake na tuna dolanta da daƙiƙancin jahiliya. Ya ce Balarabe saboda jahilcin Larabawa sukan yi gumaka har na dabinai. Balarabe ya sa a samu masa lubiyar dabino, a cire ƙwallayen, a dake masa dabino lukui-lukui, a yi hoton kai da ƙafa, hoton mutum sak, kuma dabino ne kauɗa.
Kuma idan mutum zai je aiki ko aikin gayya, to wannan gunkin zai tafi. Ya zo yana yi wa gunkin magiya, a ƙara min lafiya, a ƙara min ƙarfi, a bani taimako. Sai ce mun zo aikin share Ka'aba lokacin jahiliya, ya ce na zo da gunki na na dabino, to amma a lokacin sai na ji yunwa ta kama ni, ruwana ya ƙare, abincina ya ƙare. Na zo gurin wannan gunki, ina yi masa kirari, ina gunki ba ni da abinci, ba ni da abinci, ba ni da abinci. Na ga shiru, ba alamar abinci, babu wani dalili ma da zan same shi. Can sai fikira ta faɗo min cikin zuciyata, sai na yi tunanin cewa wannan gunkin da nake neman taimakonsa, ai shi kansa abinci ne, in yi amfani da shi ma. Sai na Umar ya ce, sai na gutsure hannu ɗaya na cinye, sai na ji ashe ya fi asalin duk ɗanyen dabinan ma daɗi. Ya ce na sake gutsure hannun dama, na gutsure ƙafar dama, na gutsure ƙafar hagu, kai ban dawo gida ba sai da na cinye Allah. To abin da Laraba suke kenan kafin zuwan manzon Allah. Shi yasa Maulana Shehul Islam zaka yi yana cewa badawu bi qawul ardi zulmun wa zulmatu ma sharaqatil arjabi dal Ahmad. To Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya zo ya samu mutane Larabawa suna cikin bata, amma kafin ka ce meye wannan, a shekara 23 Annabi ya yi sitilin ɗin duniya gaba ɗaya ya gyara ta. Wannan Muhammadu Rasulullah kenan. Ba haka ya zo ya kawo mana shari'a, ya kawo mana kalmar la ilaha illallah. Ko ba komai, musulmi ya dinga tuna cewa shi aka bai wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko da yake daman kafin zuwan manzon Allah akwai la ilaha illallah. Annabawa gaba ɗaya sun rayu ne akan tsarin la ilaha illallah. Domin yana cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa ni da annabawa da suka zo kafin ni, la ilaha illallah. Saboda haka ƴan uwa, irin wannan zama da ake na tarihin manzo Allah kullum a cikin sa muke. Abin da ya sa muka ɗauko daga ɗan farko farkon haihuwa, saboda akwai ƴan uwa na ɗalibai da yawa a wurin, mazajensu da matayensu, wanda sun an haddace irin wannan, amma kowace na guda akwai abubuwan da za a duba na darussa a cikinta. Ka kaddara haihuwar manzon Allah wata nukuda ce wanda ya kamata al'ummar musulmai su tsaya su yi tafakuri a kanta, cewar manzon Allah maraya ne. Cewar manzon Allah maraya ne, karatu ne da yawa a cikin wannan. Gaskiya ne manzon Allah maraya ne, tunda tun yana ciki da wata biyu, wata biyu da ɗaukar cikin manzon Allah, Allah ya karɓi mahaifinsa. Wato kamar abin da Hausawa suke kira talle. Talle, abin da ba su yake kira talle, wanda aka haife shi mahaifinsa ya rasu kafin a haife shi. To manzo Allah an haife shi mahaifinsa ya rasu. Wata 7 da rasuwar mahaifin manzo Allah aka haifi manzo Allah. Amma ai a ƙarƙashin wannan maraici na manzon Allah, gwaninta ce ta Allah, saboda Allah ne ya tarbiyyantar da manzon Allah da kansa. Haka ya faɗa a hadisi, addabani rabbi fa hasana ta'dibi. Ubangiji na ne ya bani training, ya tarbiyyantar da ni kuma ya kyautata. Ba wani ne ya shiga cikin tarbiyyar manzon Allah ba. Allah shi ya tarbiyyar manzon Allah, shi ya sanar da manzon Allah. Ko da zaka ji an ce an turo mala'ika Jibrilu ya koya wa manzon Allah karatu, akwai abin da yake bisadul mashi'a, akwai abin da yake bisadul hikimati. A bisadul hikimati Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzon Allah, yana ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, Da makamantan irin waɗannan surori. Amma kuma ana cikin hakicin Qur'ani zaka ji Alƙur'ani yana la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Kar ka motsa harshen ka dan ka gaggawa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana wa idza qara'na fattabi qur'ana. Ko irin su wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilman. Ko irin su wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wato wannan aya tana nuna annabi malaminka Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wato Allah ya jibinci lamarin manzon Allah. Shi yasa a wannan lokuta yana da kyau duk musulmi ya sani, idan yana neman albarka annabi zai sa a gabansa da kwaikwayon manzon Allah da girmamawa. Duk wanda yake girmama manzon Allah, Allah zai girmama shi. Wanda duk ya gani gani a janabi na manzon Allah, Allah baya tasahuli, baya bari. Saboda haka irin wannan zama karatun da ake yi kenan a janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To maraya ne, yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana ɗan shekara 8 kakansa Abdulmutallib ya rasu. Haka dai aka dinga fasa da annabi, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, har ya zo hannun ɗan uwan mahaifinsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine Abi Talib, wanda ya karɓi manzo Allah kuma ya girmama manzo Allah, ya kula da renon manzon Allah. Har lokacin fatocin Abi Talib ya zo, suka tafi ƙasar Sham. Ko da suka je wata alƙarya da ake kiranta Basra, akwai wani mai ibada wanda ake kiransa Bahira. Ya ga manzan Allah, ya gane shi, kuma ya ce a dawo da manzan Allah. Kuma aka dawo da manzan Allah gida. Lokacin yana ɗan shekara 9 sai na Rasulullah. A daidai irin wannan lokaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwon tumakai. Annabi ya yi kiwon tumaki, ko ka ce ya yi kiwon awaki nan saboda a nema a nuna mana me nemi na kanmu. Annabi ya yi aikin kwadago an biya shi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso cikin dukkanin makarimul akalat. Wato na ce makarimul akalat, manya-manyan ɗabi'u yardaddu daga Allah. Annabi tun yana labin ɗin ƙuruciya mai gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. Me ake nuna mana? Mu koyi gaskiya ta manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai amana ne, mu kwaikwayi amanar manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne, haka ya taso kuma ya yi bayanin irin wannan tausayi a cikin hadisansa da yawa. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabhata wa liyuhidda ahadukum shafaratahu wa liyurih dhabihatahu. A komai Allah ya rubuta a kyautata, ya hukunta a kyautata. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya hukunta kyautatawa akan komai, hatta kisan wanda ya kisan kai in za a yi masa haddi to masu ake a waje jiga shi a walar da shi ba. Akwai doka da take sawa mutum in ya kashe wa katabna alayhim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayni bil ayni, kamar da Alqur'ani faɗa, ko kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi dan adam an haramta zubar da jininsa. Zubar da jinin dan adam haramun ne. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: as-sayyibu zani wa nafsu bin nafsi wa tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. To hatta kisan haddi manzo Allah ya ce a kyautata. Bai za ka tantum fa sunal qitlata wa idza zabatu Hatta yanka kaza ko rago ko wata dabba da za a yanka, annabi ya ce in za a yanka dabba ko wani abu na yanka a kyautata masa. Wace iri kyautatawa? Tunda lahira za a kai shi ana sai ga to wace iri kyautatawa. Abinda maza Allah faɗa ana ya ce wal yuhidda ahadukum shafaratahu, lalle ɗayan ku ya wasa wukarsa, wal yurida bi'atahu, dan ya hutar da abin yankansa. Kaga annabi mai tausayi ne. Hatta sare bishiya ba gaira ba dalili a musulunci ba akwai doka a tsarinta. To annabi aka yi taso kuma aka yi koyar, dole sai mun kwaikwayi irin wannan. Ba daidai ba ne a fake da rigar musulunci a ce akwai wata fahimta da za ta sawa a dinga kashe mutane ko ana cutar da su. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo da wannan ba. Yana faɗa Shehul Islam yana cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yaƙi kowa ba, bala sata udwana warar da balala. Annabi ya zo ya toshe ɓata ne, ya yi maganin ɓata, ya yi maganin zalunci. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso da irin wannan tun yana matsayi na ainihin wato level na rayuwa na ƙuruciya sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin halin annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wawa ba, annabi bai taɓa wawa ba, kuma ya hana a yi wawa. Me wawa? Ƙoƙarin ka ci da gumin wani. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya hana haka sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin abin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya kawo, annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tawazu ƙwarai da gaske, yana da ƙasƙantar da kansa sallallahu alaihi wasallama, baya nuna ya isa, kuma gashi shine isasshe sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallama ga wanda ya gamu da shi. Annabi yana fara sallama, ba wai yana da ɗabi'a ce in ka gan shi dole kai shi zai kai zaka fara gaida shi ba. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama na yana fara sallama ga wanda ya gamu da shi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine yabda'u mallakehu bis salami, yana fara sallama da wanda ya gamu da shi. Kaga wannan ɗabi'ar a yanzu tana da wahala. So da yawa za ka ga musamman da rigar addini mutum ya kallafa wa kansa girman kai da izza, ba ya wa kowa magana, ba zai yi wa mutane sallama ba. Ya san ka gan shi kai za ka yi masa sallama, in ya ganka kai za ka fara masa sallama. Annabi sallallahu alaihi sallama ba haka yake ba. Yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah yawan sallama. Ya ma faɗi wannan ɓangaren sallama ɗin yana cewa ku yaɗa sallama a tsakaninku. A bukin salama wa zai muta'ama wa sallu bil laili wa nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci, za ku shiga cikin aljanna tare da aminci. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa dubiyar mara lafiya sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya neman wata halitta da abin da ba ta so. Hatta suna annabi baya kiran mutane da sunan tono ko sunan tsokana. Annabi baya wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya neman jin sirrin mutane don ya san asirinsu, don ya je sirrinsu ya yada. Annabi baya neman al'auran mutane, ma'ana wane me yake yi, wane me yake yi. Annabi duk ya hana mu wannan. Kuma har hadisi ya faɗa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana taimakon mutane a cikin bukatunsu. Har ma ya faɗa a hadisi, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufe asirin musulmi, Allah zai rufe asirinsa a duniya da lahira. Yace wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu ko ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa mutukar bawa yana taimakon ɗan uwansa.
Masana na addini da masanan rayuwa sun duba wannan kalma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk mutumin da ya tsaya cikin kafa al'umma, to Allah yana kafa shi. Duk mutumin da ya tsaya cikin taimakon mutane, Allah yana taimakonsa, kuma Allah ya taimaki har bayan bayansa. Alkur'ani ya kawo mana wata ƙa'ida a cikin Suratul Kahfi a lokacin da Annabi Musa suka yi tafiya da Khidir, akwai wata katanga da ta tafi faɗuwa, kamar yadda Alkur'ani ya ce, wajida jida yuridu an yanqadha fa aqamahu qala law shi'ta latahadta alayhi ajran. Wannan katanga da ta tafi za ta faɗi, shi Khidir sai ya tashe ta take. Har Annabi Musa yana cewa kaga da kaga dama ma za ka karɓi kuɗi a nan. Duk da dai a nan aka rabu tsakanin Annabi Musa da Khidir. Amma muhallin shahidin da nake so kawo, an ce wannan katanga ai Khidir ya ce fa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fa kana abuhuma salihan. Wannan katanga to sai yara ce guda biyu, marayu ne waɗannan yara, kuma babansu mutumin kirki ne, shi sa Allah ya turo ɗin wannan aikin. Kuma malamai sun ce ba wai babansu da ya haife su ba ne, kakansu ne na wajen mutum bakwai. Amma yanzu tun da kakansu na wajen mutum bakwai ya yi aikin alhairi, to yanzu Allah ya turo wani bawan Allah tare da annabi manzo kuma ulul azmi su yi wannan aiki ga waɗannan marayu, ga waɗannan marayu a taimake su. Abinda Ƙur'ani yake nunawa a nan, duk abin da mutum zai yi, namiji ne ko mace, duk abin da mace za ta ko mutum da namiji zai yi don ya cutar da mutane, to ya tabbatar wannan abin sai ya dawo kan 'ya'yansa ko jikokinsa. Domin akwai bala'in da 'yan adam suke tsintar kansu a cikin wani family, ba su suka yi abin ba asalan, amma abin ya yi bimbini su shiga cikin wato sakayyar daga tsatsansu suka samu. Haka hatta arzikin da rufin asiri sai ga wasu suna cin albarkacin iyayensu ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fassara Alqur'ani da hadisinsa, sai ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Saboda haka idan mutum yana so ya kyakkyawar rayuwa, ya yi ƙoƙari ya amfani da damarsa, me ya aikata wa al'umma manzon Allah. In an tambaye ka kai mai saurare na, a rayuwarka wani aiki kai wani alhairi da in an tambaye ka tsakaninka da Allah abin da ka taimaki mutane, kana da dama. Kar ka ce baka da kuɗi ko baka da mulki, kamewa ma daga sharri, daga yi da mutane ko yin gulmarsu, shi ma wannan taimakon su ne. Kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da lissafo abin da zai zama alhairi, har sai da ya kawo hatta kaya da za ka ganta akan hanya ka ɗauke ko dutse. Hadisi nan da yake cewa wa tubital aza an tariqi sadaka, ɗauke ƙazanta daga kan hanya sadaka ce. Har ma annabi ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaka. Hadisin nan da wasu sahabbai suka yi tawaga suka tafi gurin manzo Allah, da suka ga masu kuɗin sahabbai suna yin hidima, su ma sai suka yi taturundo, suka ƙungiya suka tafi gurin manzon Allah. Kamar yadda hadisi yake cewa anna nasa min ashabi rasulillahi qalu ya rasulullah dhahaba ahlud duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Qala aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun fa inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wal amru bil ma'ruf sadaqa wa nahyi anil munkar sadaqa wa fi bubi ahadikum sadaqa. Qalu ya rasulullah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qala aw laysa أرأيتم لو وضعها في الحرام كان عليه وزر وكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. Wato mazmunin hadisin cewa wasu sahabbai sun je wurin manzo Allah sun ce su ba su da kuɗi, ba su da kuɗin sadaka, ba su da kuɗin zakka, Ai masu kuɗi sun ɗebe roman ibada da yawa, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna yin azumi kamar yadda muke azumi. Sai manzo Allah ya ce ai kuma Allah ya sa muku abin da za ku yi ibada. Ya lissafo musu tasbihi sadaka, tahmidi sadaka, tahlili sadaka, kai hatta kyakkyawar kalma. Ko wata inur rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu alaiha matahu sadaka. Annabi ya dinga lissafowa. To kare bakin kama daga sharri, daga gulma da tsugudidi sadaka. Kuma za mu rufe da kalmar alhasudu lan yasuda. Duk wanda ya sa hasada a cikin zuciyarsa baya ci gaba. Hasada ita ce babban ciwo. Hasada ita ce babban ciwo a rayuwa. Allah ya wani abu na ni'ima ga wani mutum, zuciyarka ba gaira babu dalili da dinga tafarfasa. Ba laifin da aka yi maka, amma ka dinga bakin ciki da arzikin da Allah ya ba wa, ko na ilimi, ko na sarauta, ko na dukiya, ko na 'ya'ya, ko na wani abu. Wannan shine babban bala'i a wannan zamani. Mutum ya dinga cika yana batsewa ba abin da aka yi masa, bakin ciki ne yake damunsa. Kuma matsalar ba dama ka cire abu, kana ƙonuwa a hasada, wanda kake hasada yana ta gaba. To wannan abin ya kamata al'umma manzo Allah su kula. Makarantar maulidi abin da take isarwa kenan. Mutum iyaki zuciyarsa. Laisa shadidu man ghalaba nasa, innama shadidu man ghalaba nafsahu. Manzo Allah ya ce mu a gurin mu mutum ba wai ƙarfi ne da shi dan yana kada mutane ko yana kifar da mutane ba, a'a, wanda ya take zuciyarsa, zuciyarsa ta riya masa wani abin da ba Allah baya so, manzo Allah baya so, ka takura zuciyarka ka hannu, to da mu shine jarumi a gurin manzo Allah. Idan zuciyarka ta riya ma hasada ci gaban wani, ka ce kai hasada haramun ce, wani Allah ya sanya alhairi, eh Allah ya sanya alhairi, Allah ka har arziki, kenan ka huta. Amma dan kai hasada kai bakin ciki, wani hasada ba fa za ta hana abun ba, sai dai cuta ta dinga damun ka ta hasada, kai ta ramewa, kana ta ɗan wuya, kana jin haushin mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yayi, ya zo ya yi maganin wannan abu, shine saƙon maulidi. Kuma kamar yadda aka bani lokaci ƙwarai da gaske, na duba lokaci na riga ya yi tun ɗazu. Na yi muku fatan alhairi, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Duk wanda ya zo wannan guri Allah ya biya masa bukatunsa. Su samari da ake tare da su na 'yan makaranta da 'yan zawiya da ma duk waɗanda suka samu halarta wannan guri, Allah ya biya musu dukkanin muradansu. Allah ya ba su sana'o'i masu ƙarfi masu albarka. Allah ya ba su mataye nagari. Su 'yan mataye ɗin Allah ya ba su mazaje nagari. A Najeriya kullum ba za mu manta ba cikin sa ta cikin addu'o'i, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali, especially arewacin Najeriya ɗin nan, jihohin nan da a da duk muna shigar su, irin su Zamfara, irin su Katsina, irin su Kebbi, irin su Sokoto, irin su Naija, da duk sauran waɗannan jihohi na arewa duk mun shige su. Amma yanzu da yawa a gurare ana ta tashi hankali. Allah ya ba mu zaman lafiya. Da ma sauran jihohi gaba ɗaya na Najeriya ɗin. Jihar Kano mu Allah ya ba ta zaman lafiya, Allah ya ba ta ɗaukaka mai ɗorewa, wanda daman gari ne na ɗaukaka, gari ne na ilimi, gari ne na sana'a, gari ne na arziki, gari ne na bayan Allah na zakakuran mutane. Allah ya ƙara baiwa Kano ci gaba. Duk abin da zai jawo aiwa Kano kutun gwila a cikin alhairin da take ciki, Allah ya mana maganin haka, Allah ya tabbatar da alhairi a cikin wannan jiha ta mu ta Kano. Wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Nasarawa, Allah ya ƙara mata albarka da nasarori. Da wannan unguwa ta Tudun Wada, Allah ya ƙara mata alhairi. Barkar sai na Rasulullah. Shi Allah ma Malam Murtala, Allah ya tsare masa jagoranci, Allah ya tsare shi daga dukkanin kaidi da alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan layi ana kiransa layin Samtin Mai Goro ko Ahmadu Mai Goro, to Allah ya jaddada masa rahama. Kuma muna kiransa layin Malam Kamisu ma, shi ma Allah ya jaddada masa rahama. Ko muna kiransa layin Sani Mai Kemis, to yana taimakawa mutane wajen rangwame. An ce Malam Sani yana da rangwame wajen ba da maganinsa, to Allah ya saka masa da alheri. Da duk waɗanda suke wannan layi, Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda duk aka rasa a wannan layi, musamman wani masoyi na wanda yana yin kalma wanda ya gaya min ita zai ji daɗi, shi ne Alhaji Uzairu.
Duk sanda ya gane yana cewa in ya gane yana tuna da shan wani Tijjani ɗan Usman. Allah ya jaddada masa rahama, Alhaji Uzairu da dukkan waɗanda dai aka rasa a wannan layi mai albarka da wannan unguwa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Matasa da muke ta ɗawaina da su kai kawo, Allah ya daɗa ya sanya kowa hanyoyin arzikinsa. Farman manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.